Sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci a wannan gidan talabijin na Bikira Online, inda muke karanta muku labarai daban-daban wanda ya shafi sassan ƙasar nan na Najeriya. Ga cikakkun rahotannin da muke ɗauke muku da su a yau. Sunana Murjanatu Zubair Ajiya. Matasan ƙaramar hukumar Keffi na jihar Nasarawa sun biyo bayan ɗimbin al'ummar Najeriya wajen gudanar da bikin ta na cika shekara 60 da samun 'yancin kai. Ga kaɗan daga cikin abin da ya sawwaƙa na wannan rahoto.
Rana mun yi farin ciki da shi sosai. Ranar Independence rana ne ta ƙasa ko zagayowar shekara 60 na Najeriya. Gaskiya mun yi murna da wannan rana, mun yi rawa, mun yi nishaɗi, mun yi rawa, mun yi wannan ba abin da dai ba mu yi ba gaskiya.
Matsalar zaizayar ƙasa da kwararowar hamada na neman zamewa duniya babbar ƙalubale. Ga rahoto na musamman daga bakin Muhammad Ibrahim Musa.
Hukumomi a faɗin duniya sun sha yin kiraye-kiraye ga al'umma don gujewa aikata abubuwan da suke haifar da zaizayar ƙasa da kwararar hamada. Sau da yawa gwamnatoci sun sha faɗa da yawan sare itatuwa ba bisa ƙa'ida ba. Haka, matsalar da ke shirin zamewa duniya ruwan dare shi ne ambaliyar ruwa a nahiyoyi, wanda hakan ya samo asali ne game da irin sakacin da mahukunta da al'ummomi suke aikatawa, musamman a cikin garuruwanmu. Haɗa hannu da hukumomi wajen taimakon kanmu da kanmu ta hanyar gujewa aikata irin waɗannan ayyuka za su yi matuƙar taimakawa wajen magance matsalar ambaliyar ruwa da kwararowar hamada. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Muhammad Musa, kundin labarai da rahotanni.
Sarki Ali Nuhu ya samu kyautar karramawa daga Hourglass Award, wanda ya lashe gwarzon ɗan wasa wanda ya fi kowa a Kannywood. Umar Yakubu na ɗauke da wannan rahoton.
Tauraron fina-finan Hausa Ali Nuhu, Sarkin Kannywood, ya samu kyautar karramawa ta gwarzon ɗan wasan Hausa daga Hourglass Award. Ali ya saka hoton kyautar da ya samu daga Hourglass Award a shafinsa na Instagram, inda masoya da abokan arziki suka ringa taya shi murna gami da san barka. Sarkin Kannywood Ali Nuhu ya samu wannan karramawan ne daga wani kyauta mai suna Real Time Film Festival, wanda haɗaka ne da 'yan kudu. Nazir Ɗan Hajiya ne asalin wanda ya fara wallafa hoton jarumin da kyautan award ɗin da aka bashi a shafinsa na Instagram, kafin shi ma jarumin ya sake wallafawa zuwa shafinsa. Ƙarshen rahoton kenan. Umar Yakubu, kundin labarai da rahotanni.
Daga ɓangaren taskar shaƙatawa, mun zaƙulo muku tsohuwar ajiya na mawaƙi Ɗan Anace. Mu shakata da wannan.
Ku ɗan taɓa shi mushi. Sannu je na Buhari da Abduga da goro. Goge mai kashe maulo itatuwa abincin giwa. Sannu giye. Sannu giye bala labo hana noma itatuwa abincin giwa baba kila gwan giwa mai jita da aji shi dai. Wanda da ko Allah ga ana raga saura dan Abdu mai hagun mai dama na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci ganai. Yan maza ku ji kiɗin ku tuturu na bakura na mahaukaci na yamma gari ni rigima ala mai ɗima kurma mutuwa ina ruwanki da tsoho ka su lafira gidan ɗan gangu samji ina hakin da kalamuno burin zumi abin zuba shara lafira a kai ma ke gawa.
Yaro ga baraka ga sababi na kada aradu ta fari mahalla baka san halin kanan ajali ba. Sanu daɗi ba shida mutuwa ki daɗi kina kashe bayi. Inda la da wana ya ji kwal da ya ji ya ga gaba ne.
Wata mata mai suna Hauwa ta kashe 'ya'yanta biyu har lahira. Shuraihu Usman na ɗauke da ƙarin bayani.
Wata matar aure mai suna Hauwa'u da ke zaune a unguwar Diso da ke ƙaramar hukumar Gwale a jihar Kano ta kashe 'ya'yanta biyu har lahira. Yusuf Ibrahim mai shekaru 5 da ƙanwarsa Zahra'u mai shekaru 3 sun gamu da ajalinsu a hannun mahaifiyarsu. Mun sami labarin cewa Hauwa na ɗauke da cutar shafar aljannu. Wakilin BBC ya zanta da mahaifiyar Hauwa'u inda take cewa.
Almost 3 months.
Wato kusan wata 3 kenan.
Wata 3 Hawa'u ba ta da lafiya. Za ta zo za ta ce mana ba ta bacci. Kullum a gidanta za a zo ana daddanne ta, ana shaƙe ta da daddare.
Su waye suke mata haka?
Ita kanta bata sani ba. Sai a hawo benanta a guje, sai a sauka a guje ana dariya. Sai kuma a dinga kunna mata fitila ana kashewa. Ta zo ko da yaushe tana zuwa tana gaya min wannan zancen. Sai na ce Hawa'u, ta ce ina ce ki dinga addu'o'i, sai ta ce kin ga wayata da an zuzubo min addu'o'i an ce in ta yi. Yau kwana 5 sai ta shigo gidan nan a guje. In ma na ce na'am, dan Allah ba ni 1000 zan je gidan anti mai jida. Na gaya mata bana bacci, ta ce za ta kai ni gidan wani malami.
Tun can dama tana fama da wata larura makamancin wannan ko a'a daga baya ta same ta?
Daga bayan nan ta same ta. Kwatsam ya shigo haka ji jikinsa da jini, sai ce kashe 'ya'yanta te ya ta gaya masa wai izo, wai ga 'ya'yanta nan wai za su kashe.
Wakilin BBC ya sake tambayar mahaifiyar Hauwa'u shin ko Hauwa'u tana da matsala ne da kishiyarta, inda mahaifiyar ta sake cewa.
Ita wallahi bata taba zuwa gidanta ba, Hawa'u ma bata taba zuwa gidanta ba. Ita da ita ganin ta biyu.
Haka kuma wakilin BBC ya sake zantawa da mai magana da yawun 'yan sandan jihar Kano DSP Abdullahi Kiyawa inda yake cewa.
Ita wannan mata mai suna Hawwa'u Habibu yar kimanin shekaru 26 ta kashe 'ya'yanta kuma ta raunata wata yarinya mai suna Aisha yar kimanin shekaru 10. Yanzu haka tana hannunmu, wanda ta tabbatar mana da cewa ita ta aikata wannan aika-aika, ita ta ɗauki wannan adda da wannan taɓarya wato ta aluminium ta sassara yaran nan. Haka zalika karamar yarinyar mai suna Aisha yar shekara 10 wadda ita ma an kulle gidan tana ciki aka fara atakin ɗinsu, ita bayan ta kai mata sara guda biyu sai ta yi kamar ta mutu sai ta bata. Ita ta ba mu cikakken bayanin duka me ya faru, wadda ita ma bata Musa ba, ta tabbatar mana da cewa ta aikata haka. Yanzu haka dai kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu Sani wato Kalamu Wahid tuni ya bada umarni a ɗauko wannan korafi a dawo da shi babban sashen bincike da ke nan Bompai ɓangaren kisan kai domin a faɗaɗa bincike.
Ƙarshen rahoton kenan, Shuraihu Usman, kundin labarai da rahotanni.
Duka-duka a nan muka kawo ga ƙarshen labarai da rahotanni na wannan makon. A madadin hukumar gudanarwa ta Bikira Online muke muku fatan alkhairi da fatan za ku kasance da mu a mako mai zuwa.